Dalili uku ne ƙasan America ta dakata da wannan yaƙin. Dalili na farko shine rumbun makamansu ya ragu, makaman da suke da shi ya fara raguwa, saboda most of their interceptors ƙasan Iran sun yi destroying ɗin shi, so ba su da yawan interceptor a GCC countries, Gulf Cooperation Council. Kuma interceptor yana da muhimmanci sosai a yaƙi, because a yaƙi idan baka iya kaɗo missile ne, drone ne, to za a ƙware ka, za a ci ka da yaƙi. Sannan kuma patrol radar system nasu, most of the patrol radar system da ke Gulf Cooperation Council, Bahrain, Kuwait, Qatar, Jordan, yawanci ƙasan Iran ta yi destroying ɗin shi. Shi kuma patrol radar system shi yake detecting, kuma shi yake tracking, shi yake gano cewa ga missile an harbo shi, sannan su gano longitude nashi, tsawon that is tsawon lokacin da zai zo, a gano cewa zai zo a minti kaza, saboda me? Interceptor ya kaɗo shi. To patrol system nasu, most of the patrol system ƙasan Iran ta riga ta rusa shi. To kuma kaga ci gaba da yaƙi baka da interceptor, baka da patrol system, kaga ba zai yiwu ba. Saboda me? Idan opponent naka, abokin gabanka, ya harbo missile, zai ringa cinka da yaƙi ne, zai ringa kashe sojojinka. Saboda shi yasa yawanci sojojin ƙasan America a ƙasan Jordan suka mutu, saura sun jikkata. An ce kusan 500 da wani abu suka jikkata, aka kai su asibiti a ƙasan Germany, asibitin ƙasan America da ke Germany. Saboda me? Patrol radar system ɗinsu da zai yi tracking ya gano cewa ga drones ko missile yana zuwa, ba zai iya ganowa ba saboda an yi destroy ɗin shi. Kafin ka ce wani abu, kuna cikin ɗaki ko kuma kuna barrack, sai dai ku ji drones ya sauka a ɗakin ku ya kashe ku. To yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ƙasan America ta gane cewa fa bata da patrol radar system, bata da interceptors, ya ragu. To kaga ci gaba da yaƙi ya zama mai akwai implication. Yes, akwai implication. Implication shine za a samu sojoji za su mutu da yawa, za su jikkata sosai. Kaga dole su dakata da yaƙin. Wannan shine na farko. Na biyu shine ƙasan Iran, idan kuka iya tunawa, ranar Alhamis ko Juma'a ta yi wani barazana wa ƙasan Amerika da kuma ƙasashen Larabawa. Ta ce tana kiran duk wani mutanen da suke rayuwa a ƙasashen Larabawa, duk inda sojojin Amerika suke da kuma duk inda kayayyakin faɗan ƙasan Amerika yake, in dai kana gun, ka tabbatar ka bar gun 500 km, ba ka kusa da gun, ka yi nisa da gun 500 km, saboda zai zama ultimate target, wato za su kai mishi hari a kowane lokaci. Hakan ya tsorata ƙasan Amerika. Yes, idan mutane suna guduwa suna barin sojojin ƙasan Amerika, suna barin gun, to it mean cewa da za a hitting ɗinsu, za a kashe su da yawa. Saboda me? Za a ringa attacking inda suke saboda ba mutanen ƙasashen Larabawa a gun. So za a kashe mutane, za a kashe sojojinsu da yawa, za a jikkata su da yawa, sannan kuma za a musu asara da yawa. So kaga tsayawa da wannan yaƙi shine yafi dacewa a gare su. Kun ga dalili na biyu. Dalili na uku shine Gulf Cooperation Council, wato Arab League, ƙasashen Larabawa, sun gaya wa ƙasan Amerika cewa su a dakata da wannan yaƙin saboda su ne in receiving end, su suke ji a jikinsu, su suke ji a jikinsu, because rumbun mai ɗinsu ana taɓa shi, ana destroying ɗin shi, bututun mai ɗinsu ana rusa shi, power plant ɗin shi ana rusa su, gadodinsu ana rusa su. In fact, duk wani muhimmin abubuwan su ya zama ultimate target wa ƙasan Iran. Iran tana attacking ɗin shi saboda me? Sun bar ƙasashen su, America tana amfani da sansanin sojan su wurin launching attack, wato ya zama launch pad attack zuwa ƙasan Iran. So don haka su yanzu suna ji a jikinsu, ba sa jin daɗin wannan harin da ƙasan Iran take musu. Su kuma suka yi ƙorafi wa Amerika cewa a dakata da wannan yaƙin saboda su suke ji a jikinsu. Wannan shine dalili uku da ƙasan Amerika ta gani ta dakata da wannan yaƙin. Amma Amerika ta dakata da wannan yaƙin ba don wani abu bane, saboda rumbun makamanta ya yi ƙasa, sannan kuma suna samun ƙorafi da barazana daga ƙasashen Larabawa. Allah sa mu dace.